An dai gurfanar da matashin mai suna Idris Musa ne a gaban kotun Magistrate mai namba 14 da ke zamanta a Gyaɗe-Gyaɗe Court Road, ƙarƙashin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti, bisa zargin ya yi baɗala da wata mata mai rangwamen hankali ta ƙarfin tsiya, inda ya ce shi fa kasa haɗiye kwaɗayinsa ya yi a kan wannan mai rangwamen hankali, hakan ne ma ya sa ya aikata baɗalar da ita. Ko da aka karanta masa ƙunshin tuhumar da ake masa, nan take ya amsa. A nan ne mai shari'a ya yi umarnin da jami'in gidan ajiya da gyaran hali Baban Gida Sani da masu taimaka masa Mubarak Sani Karkarna da kuma Nasir Ado da su wuce da shi gidan ajiya da gyaran hali zuwa mako mai kamawa a dawo da shi. Kuma bayan fitowa daga kotun ne muka ji ta bakin wanda ake tuhuma ɗin mai suna Idris Musa, wanda ya bayyana nadamarsa a fili.
Na taso daga Fatakwal ne zan tafi gida. Mun je Wudil, ya ce ba shi da lafiya, zai dan huta, sai kusan ƙarfe 3 za a tashi. Shine abokin mai gidana ya sa ni a mota. Ana zargina da na yi iskanci da mahaukaciya ne. Shine gaskiyar bayani. Babba ce. Ina roƙon kotu mai alfarma ta dan min sassauci. Gaskiya na yi kuskure a wannan abin da ya faru. Ina neman alfarma a kotu ta dan min sassauci.
To Allah ya kyauta ya kuma tsare mana imanin mu baki ɗaya, amin. Hassan Mamuda Ya'u, Dala FM Kano.